To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar musulmai na faɗin duniya, musamman mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. To, alhamdulillahi, a wannan rana za mu yi karatunmu ne insha Allah akan abin da ya shafi zeba, jar zeba da kuma farar zeba insha Allah. Wannan ita ce ake kira da jar zeba. Muna sayar da ita ko giran 1 ko rabin giran, muna sayar da ita insha Allahu fiyau insha Allahu. Yadda za ka gane original na farko, domin kada insha Allahu a je a yanka jinin ƙadangare a sa wa fara ka ɗauka cewa fara ce. Duk da a wannan bidiyon insha Allah har faran ma za mu nuna muku insha Allahu. Kamar dai da kuke gani, wannan ja ce, sannan kuma wannan ita ce farar zeba. To amma yadda mutane ke yi, yawanci mutane suna iya ɗaukar farar zeba su yanka jinin ƙadangare su zuba mata don a ga kamar ja ce. Idan aka sa mata jinin ƙadangare, in ba ka san ta ba, ba lallai ka iya bambance ja original ko kuma abin nan. Ana iya sayan maka fara da jinin ƙadangare ka ɗauka asalin original jar zeba ce. To alhamdulillah, a wannan bidiyon, a wannan karatun namu, a wannan makaranta tamu tashar Umar Mahadi da sauran makarantun tamu gidan mallaka da sauransu, insha Allah za mu yi karatu akan wannan insha Allah. Idan kana buƙatar farar zeba, insha Allah muna ba da ita lita 1 ko rabin lita ko kuma kwatan lita, insha Allah duka muna siyarwa. Eh, a farashi mai sauƙi da izinin Allah, farashi da za ka siye ta insha Allahu kai tsaye daga shago insha Allahu, daga kamfani kai tsaye insha Allahu. Sannan idan batu ake na jar zeba, da izinin Allah jar zeba muna ba da giran 1, muna ba da rabin giran, muna ba da full giran insha Allahu. Fiye da haka ma za ka iya samu adadin da kake so insha Allahu za ka samu. Eh, misali kamar wannan da kuke gani, eh, kamar wannan da kuke gani wannan ba insha Allah, misali kamar wannan da kuke gani, kun ga giran 1 ce. Eh, insha Allah sanda za ka gane mai kyau ce insha Allah, za ka ɗauke ka ɗora ta a kan madubi. In dai ka ganta a ciki, za ka ga babu ita a jikin madubi. Eh, za ka sa ta a gaban madubi, za ka ga ba ka ganin ta a jikin madubi. In ka kalla ba jikin madubi kuma za ka gan ta kamar babu komi a kwalba. In ka ajiye ta gaban madubi ka kalle ta a madubi, za ka ga ba komi. Abu na biyu, za ka samu tafarnuwa. In dai ka nuna mata tafarnuwa, za ka ga tana wato ainifin janyo ta. Eh, insha Allahu. Eh, tana tura ta kenan insha Allahu. Idan kuma ka sa mata lemon tsami, kana ɗiga mata lemon tsami za ta shanye. Eh, insha Allahu. To wannan ita ce asalin original pure insha Allahu. Eh, da izinin Allah. Sannan akwai ƙarin abubuwa da yawa da za ka iya gwada ta da shi insha Allah. Ita kuma farar zeba yadda ake gwada ta. Eh, farar zeba yadda ake gwada ta insha Allahu, kana iya ɗaukar abu na ƙarfe, in dai ka sa a jikin kwalbarta ka ga abin ya liƙe, to insha Allahu original ce. Misali kamar reza, kana iya ɗora mata reza ka ga ya liƙe a jiki, to yana nufin mai kyau ce. Kana iya samun abu kamar filaya, irin filaya mai ɗan ƙwan nan wanda ake auna soket a ga idan ya yi ko bai ba. Kana liƙa mata za ka ga soket, za ka ga abun filaya ya kama insha Allahu, ya kama a jikinsa, ƙwan ya kama. Alhamdulillah, kada a manta da subscribing da share.